To Allah ya kawo mu wannan zamani na social media. Ko a satin na yau kwana 2 ko 3 na yi muhadara akan social media da illolin social media ɗin. Ita kanta wannan social media, amfaninta da kuma illolin da ta ainihin kawo. Abu ne na san ba zai ɓoyi gare ku ba. Za a samu malami mai digirori, babban malami mai karatun gaske, ya yi wata magana ta ilimi, sai ka ga wani yaro ƙarami a shekaru, bai taɓa zama wurin ilimi ba, amma sai ya shigo ƙarƙashin karatun ya yi wa malamin zagin fitar arziki. Ba shi ne muke fama ba? Kuma wannan yaron shi ma wai yana da ta cewa kuma zai faɗa abin da ya ga dama, saboda an riga an buɗe ƙofa. To babu ko shakka duk lokacin da muka ga wani rashin daidai daga kowane ne, mabiya ne ko shugabanni, za mu faɗi. Ana ganewa don a gyara. Haka kuma idan an yi abin da ya dace, to za mu jinjina mu kuma yi ishara wannan abin na ƙwarai ne, a ci gaba da yi. Bari in buga mana misali. An yi mana abin da ba mu ji daɗi ba, wanda za a ga duk mun yi magana. Ɗaya daga cikin jihohinmu na arewa aka ce shugaban ƙasa zai zo, sai aka yi wani rubutu cewa Katsina ba ƙorafi. Garin da ake sace mutane ana samun matsaloli, ba wanda za ka tambaya akwai matsala a Katsina ko babu ya ce ma ba matsala. Kowa ya san akwai me? Akwai matsala. Wannan ya sa gaba ɗaya da malamai da ainihin masana da wanda ya dace su yi magana aka yi ca akan rashin daidan rubuta wannan magana. Da in ka rubuta wa shugaban ƙasa cewa Katsina no complain, sai ya ɗauka ba ku da buƙatar komi, a je a yi titi daga Lagos zuwa Kalaba, suke da complain. Ko ba haka ba? Ko a ƙyale ku. Wannan yasa muka yi ca muka nuna ba mu ji daɗi ba. To babu ko shakka da yammacin nan na saurari wani bayani na shi mai girma gwamna na jihar Katsina Dikko Radda, ya fito da kansa ya nuna ba shi yasa aka yi wannan rubutun ba. Wannan kuma shine asali, tunda ba shi ya ce a yi ba, ko da masoyansa ne suka yi, ba daidai ba ne a ɗora masa wannan ainihin laifi. Tabbatar da cewa ba shi ya yi rubutun ba, wannan abu ne da ya sanya mana natsuwa a cikin zuciya. Mun ji daɗi a matsayinsa na babba, a matsayinsa na jagora da ya fito ya haka. Abu na biyu da ya bani sha'awa cikin maganganun gwamnan Katsina, ya nuna yana jin maganan dattawa, har ya kira sunan wasu dattawa na jihar Katsina wanda ya ce sun kira shi akan wannan magana kuma ya ji daɗi. To wannan ya nuna cewa gwamnan Katsina Dikko Radda yana sauraron dattawa. In ko a mulkinka kana sauraron dattawa masu shekaru, mulkinka zai yi albarka kuma in Allah da za ka yi nasara. Muna gane wannan ko? Abu na ƙarshe da na ji daɗi a cikin maganganunsa, ya nuna cewa ya yarda shi mai kuskure ne, zai iya yin daidai kuma zai iya yin kuskure. To wannan magana da ya faɗa tawalu'u ne, shine abin da ake nema a wurin shugabanni da jagorori. Shugaba ya yarda shi mai kuskure ne, har ma ya rufe da addu'a cewa yana roƙon Allah ta'ala ya ɗora shi akan daidai. To mu ma a matsayinmu na ƴan uwansa musulmi muna yi masa addu'a Allah ya ɗora shi akan daidai, Allah ya ba shi ikon aikata daidai, ya tsare shi daga zamiya da kurakurai. Kuma babu ko shakka muna ba shi mai girma gwamna shawara, ba mamaki magana ta kai gare shi, muna ba shi shawara ya kula da na kusa da shi, domin wannan magana da aka gani ko ba shi yayi ba, to wani masoyinsa ne ko na kusa da shi zai yi wannan magana. Ya riƙa tsawatawa akan irin maganganun da mutane na cikin ukuba da masifa, ko ba a gaya musu magana mai daɗi ba, alal aƙalli kar a faɗa musu wadda za ta ƙara sosa musu zuciya. Su wannan magana ba ce wa kowane mai hankali daɗi ba, amma tun da gwamna ya tabbatar da ba shi ya ce a yi ba, to ba za a iya kama shi ba, domin wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan ainihin laifin wata rai. So abubuwan da ya yi mun yaba masa, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora shi akan daidai kamar yadda ya addu'a. Abu na gaba a gurguje shine matsalar da muka samu a satin nan na kisan ɗaya daga cikin manyan malamai kuma babban limami, dattijo mai shekaru, limamin garin Maru, Maru da take a jihar Zamfara. Babu ko shakka labarin bai yaɗu sosai ba, shi ma wannan limami tare da 'ya'yansa waɗannan 'yan bindiga sun kama shi, ya samu kusan wata 2 a hannun waɗannan 'yan bindiga, ana ainihin gana masa ukuba. Yanda bayani ke shigowa, hada 'ya'ya ma ƙananan yara aka cutar, ba wai shi kaɗai ba. To daga ƙarshe dai Allah bai kaddara fitowa wannan malami limami daga hannun waɗannan 'yan bindiga ba har sai da ya kai sun halakar da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma wannan limami, Allah ya yafe masa ayyukan da ya yi na karantarwa da ayyukan ƙwarai da ya yi, Allah ya karɓa ya bashi lada. Abubuwan da ya yi a rayuwarsa na kurakure Allah ya yafe masa. Wannan ukuba da ya shiga a hannun waɗannan azzalumai, Allah ka sa abin ya zama kafara gare shi. Allah ka sa ya zama kafara gare shi. Wannan irin mutuwa da ya yi a hannun waɗannan 'yan bindiga, Allah ka sa mutuwar ta zame masa shahada. Allah ka sa ya yi shahada. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma wannan dattijo, babban limamin garin Maru, Allah ya yafe masa. Allah ya albarkaci zuri'arsa, Allah ta'ala ya yafe ainihin kurakuransa. A ƙarƙashin wannan kuma muna jan kunnen 'yan jaridu da waɗanda suke kiran kansu 'yan fashin baƙi su kiyaye cin mutuncin malamai ko yin maganganu akan malamai. Da yawa daga cikin malamai ba su san ma me ke gudana ba, amma an fito ana zargin malamai cewa an kashe limami, wai duk malamai sun yi tsit. Wannan magana ba mutuntawa a cikinta, ba daidai ba ne ka ce wai an kashe limami malamai sun yi shiru. Ba wai limami ba, ko wanda ba musulmi ba aka kashe a Najeriya malamai ba sa yin shiru. Ana ganewa? Duk duniya ba inda ya kai malaman Najeriya tsayawa kan haƙƙin wanda aka cutar da shi. Malaman da ake cewa sun yi shiru, yanzu wannan magana da nake yi dalilin ta wani zai san an kashe limamin Maru, wani ma bai sani ba. So amma sai a wayi gari ɗan jarida kawai sai ya zauna ɗan daɗi magana, wai duk wanda ya ɗebo bolarsa wai sai ya rasa inda zai zuba sai kan malamai. Na farko a sani ba haƙƙin malamai ba ne yin magana dan an kashe wani mutum, ba aikin malamai ba ne. Illa dai duk lokacin da aka samu rashin daidai a ƙasa malamai suna yin magana, amma kar ka ɗauka cewa wajibin malamai ne su yi haka. A'a, me yasa mutane suke son ɗora wa malamai laifi? Kai ka sayo malami data bare ya yi magana ka ji? Ka sayo malami waya? Mutane da yawa suna sha'awa, suna jin daɗi su fito su ci mutuncin malamai, su faɗi maganganu a dai ce malamai ba su kyauta ba. Ba daidai ba ne da riƙa nemo laifin malamai, kuma ba mu ce malamai ba sa laifi ba, amma a bari su yi laifin a faɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. To da haka ba 'yan fashin baƙi kuke ba, ko 'yan rugurguza baƙi kuke, ku kiyaye mutuncin malamai in kuna so ku zauna lafiya. Allah ya gyara zuciyarmu. Mun yi magana akan zammu tarafi fil Qur'anil Karim, zargin wadaƙa da rayuwar jin daɗi cikin Alƙur'ani. To bayan wannan sai muka ji cewa Allah ya ambaci ko ya zargi jin daɗi ko rayuwar wuce iyaka wurin jin daɗi. Allah ya zargi wannan a cikin Alƙur'ani wurare da dama. Na ɗaya, at-tarafu min sifati zalimin wal kafirin. Ai shafi na 31 muke ko 21 ne? 31 ba? Yawa, wato wadaƙa, jin wuce iyaka wurin jin daɗi siffa ce ta azzalumai da kafirai. Ana ganewa? Waɗanda za ka gani suna rayuwar da ba ta da kan gado, rayuwar da ba ta da wato ba ta da tsari wajen yin yadda suka ga dama, galibanin waɗannan azzalumai ne da kuma waɗanda suke ainihin kafirai, suke irin wannan rayuwa haka. Na ɗaya kenan. To yau za mu tashi abu na biyu, haka ne ko? Gaba ta biyu, saniyan, can fakara ta ƙarshe. An ga wurin ƙarshen shafi. Abu na biyu, attarafu sababun lil halaki fi duniya. Wadaƙa, son jin daɗi dalili ne da ke sa mutum ya halaka nan duniya. Duk wanda ya ɗora wa kansa sai ya ji daɗi, ƙarshensa ya rasa imaninsa, ƙarshensa ya rasa addininsa. Kuna ganewa? Ba mamaki za mu samu hadisi can gaba, amma hadisin yana da ban tsoro. Annabi ya ce, ma zi ibani ja'i'ani ursila fi ganamin bi afsadin laha min hirsil mar'i alal mali wa sharafi lidinihi. Kyarakeci zakuna guda biyu, damusa biyu, idan aka sake su a garken tumaki ko garken awaki, ya kake tunanin ɓanna da za su?
Garken tumaki ko garken awaki aka saki damusa ciki ko a saki zaki ciki, wace barna kake tunanin za ta yi? Sai annabi ya ce to a samu zakuna biyu ko damusa biyu ko kyarakeci biyu, a sake su cikin dabbobi su yi ta yagawa suna kashewa. Ɓarnar da za su yi ba ta kai ɓarnar da kuɗi da son girma suke wa mutum ba wajen lalata addininsa. Ɗayan gane magana? Ɓarnar da dabbobin can za su yi to fa ba ta kai ɓarnar da son girma zai maka ba. Ka duba, saboda neman duniya, saboda son shugabancin ƙungiya, saboda son shugabancin gari, saboda son shugabanci a ƙasa, mutum ya yi shirka da Allah. Saboda son shugabancin ƙungiya, mutum ya fito yana cin mutuncin ɗan uwansa, hasali ma yana iya kafurta ɗan uwansa. Ai duk mun ji mun gani, ko ba haka ba? Addini ka ga mutum ya koma kamar bai da addini saboda yadda son girma ya lalata zuciyarsa. To haka wanda ya ɗauki son kuɗi, ai kaga yanzu wannan rayuwar tamu ta yau an gina mu akan son kuɗi, saboda an tare rayuwar, babu yadda za a yi ka yi simple abin nan, rayuwa mai sauƙi. Dole rayuwar da za ka yi rayuwa ce mai ɗan karen tsada. Haka zai bayu dole dole sai ka nemi kuɗi. Da iyayenmu mutum za ga ɗakinsa ciki ɗaya ne, a ciki yake rayuwa, ko ba haka ba? Bayinsa ga nan, rayuwarsa dai ba ta da tsada. Amma yanzu ko auren yarinya za ka yi, tun lokacin da kake zuwa taɗi tana tambayar ka cikin wani irin ɗaki za ka sani, tana gyara zama, wato cikin wani irin ɗaki za ka sani. Yau an wayi gari fa uwaye da kansu, wai uwa da kanta da ta haifi ɗiya, ko kuma ƙanwar uwa wadda take zaune madadin uwa ɗin ko yayarta, ita ce za ta tasa ƙeyar ango mai neman ƴarsu ya je ya nuna musu ɗakin da zai sa ƴarsu. Ya yi musu saboda su ma yadda suke so ya yi ƙarya irin yadda suka shirya ƙarya. Sun siyo gado na ƙarya, katifa ta ƙarya, sun yi ƙarya, rayuwa ta me? Ta ƙarya. Ya za a yi a ƙulla ƙarya kuma Allah ya shiga ciki? Ba kwanan nan aka ce an yi aure ƙasa da sati ɗaya, ɗazu nake karantawa, yarinyar ta kashe mijin. Ƙasa da sati guda ta hallaka mijin har lahira. Auren ne muke ba don Allah ba, muna gina auren akan ƙarya ne. Amma don Allah a zamanin iyayenmu ya za a yi uwa surka ko ƙanwar surka ta je ganin ɗaki da za a sa ‘yarta?